Wani magidanci dai ya yi ta ci gaba da yin lalata da 'ya'yan shi 'yan mata su biyu tun bayan rabuwar da ya yi da mahaifiyarsu wani lokaci can baya. Kwamishinar Walwala da Jin Daɗin ta Jihar Anambra ta ce an kama wani magidanci mai matsakaicin shekaru bisa tuhumar cewa yana lalata da 'ya'yan shi mata su biyu da mai shekara 3 da kuma mai shekara 5. Ma'aikatar Walwala tare da Jin Daɗin ce dai tare da haɗin gwiwar jami'an tsaro na Civil Defense suka yi nasarar cafke mutumin. Sun gudanar da samame ne kan mutumin a ranar Larabar da ta gabata. An ce dai mutumin dai sun rabu da matar shi tun wani lokaci a shekara ta 2020 kamar yadda majiyarmu ta shaida muna. Likita ce ta tabbatar da an yi lalata da 'ya'yan mata guda biyu. Kwamishiniyar Walwala da Jin Daɗin Matan ne tare da mataimaka mata kan harkokin watsa labarai ta ce za a hukunta wanda ake tuhuma nan ba da jimawa ba. Ta bayyana cewa bayan kuɓutar da yaran an kai su asibiti domin duba lafiyarsu, inda a nan ne likita da ke kan aiki ta tabbatar musu da cewa lallai an taɓa yin lalata da 'ya'yan mata. Ta ƙara da cewa lokacin da aka kai su asibiti an samu raunuka a gabansu. Da aka jin ta bakin yaran sun tabbatar da cewa mahaifin nasu yana lalata da su kuma su ba su sha'awar ƙara komawa gidan nashi gudun abin da kan iya jewa ya dawo. Sai dai kuma wanda ake tuhuma ya musanta zargin, inda ya ce ba ya da masaniya akan cewa wani yana yin lalata da 'ya'yan nashi, ballantana kuma a ce shi karan kanshi. Ya sha alwashin ɗaukar mummunan mataki akan wanda ya zo ya kawo ƙarar shi akan hakan. Allah ya sa mu dace. Ya kamata ke uwa ki yi haƙuri, idan dai har kina da 'ya'ya ga mutum to bai kamata a ce kin tafi kin bar su ba. Ki zauna ki yi haƙuri da yaranki domin ba su kyakkyawar kulawa da tarbiyya.